Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji cewa fitaccen jarumin wasa da barkwancin nan Mustapha Naburaska ya ba wa manya-manyan mata tallafin manya-manyan kuɗaɗe domin dogaro da kai. Idan wannan ne farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha, da na mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa fitaccen jarumin nan mai wasa da barkwanci, wato Mustapha Naburaska, ya raba wa mata manya-manyan mata kuɗaɗe domin dogaro da kai wanda za su je su yi sana'o'insu. Wannan tallafi da Mustapha Naburaska ya raba wa manya-manyan mata ya jawo cece-kuce tsakanin mutane, inda suke cewa wannan taimako da Mustapha Naburaska ya raba wa manya-manyan mata ba ya raba musu bane don wasu, ya raba musu ne domin kamfen ɗin da aka yi a zaɓen 2023 na jam'iyyar NNPP wanda aka gabatar da shi a jihar Kano, wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu damar lashe shi. Amma dai duk da haka dai mutane da yawa sun shiwa wannan jarumi albarka da fatan Allah ya sa ya gama lafiya, kamar yadda Dauda Kahutu Rarara yake bada tallafi, shi ma yanzu Mustapha Naburaska ya taso da nashi tallafin. Gaskiya wannan tallafi da ya bayar, manya-manyan mata sun gode mai. Kuma daɗin daɗawa, mutane da yawa sun ce Mustapha Naburaska zaka ji ba a kowace hayaniya zaka ji hirar Mustapha Naburaska ba ko kuma ya yi magana a kai. Zaka ji sai abu ya kai bango zaka ga Mustapha Naburaska ya fito yana magana a kai. Kuma inda mutane suke daɗa shi mai albarka, suke cewa gaskiya wannan jarumi shi ma na daban ne, don har yanzu ba a taɓa samun jarumin da ya kamar sa ba wanda zaka ga shi ko cece kuce ake babu ruwansa a kafafen social media. Mutane dai da yawa sun gode mai, ga manya-manyan mata na gida su ma sun gode wa wannan jarumi Mustapha Naburaska da ya ba su wannan kyautar wa'annan manya-manyan kuɗaɗe domin dogaro da kai. Su ma sun ce in Allah ya yarda.